Ana zage mu. Shi muka kama a shiga kafafen labaru ana zagi mu. Wai musulmi ne wanda ya san in bai karanta Alƙur'ani a sallan ba, sallan dunguri ake kiranta. Kuma shi ne zai shiga midiya ya zo ya zagi mai Alƙur'ani, ya ce mai Alƙur'ani ‘yan Kala Kato ne, ya ce mai Alƙur'ani ‘yan Tatsine ne. Haba, ala gafarta malam, baka ji kunya ba? Wai akan mi ka faɗa wa mabiyan Ƙur'ani haka? Akan mi ka faɗa wa Alƙur'ani irin wannan miyagun kalmomi akan littattafan malamai? Fa anta mushrikun haqiqiyyun. Babu shakka irin wannan kai ka zama mushriki haƙiƙi, wanda zaka kare abinda mutane halittun Allah suka yi, kana walakantar da abin da Allah ya saukar. Fa anta mushrikun, to kai mushriki ne, ‘yan uwa musulmi. Don haka ashe ‘yan uwa musulmi, wannan Qur'ani, ko an zage mu, ko an musguna mana, ko an mana miyagun laƙuba waɗanda suke baƙaƙe. Don dai ni har yau na ga bincike a Najeriya, ba kalman da tafi muni a cewa mutum Maitatsine, ba kalman da tafi muni a cewa mutum ɗan Kala Ƙato. Sunan da ba kai ka saba ba kanka ba, a'a, duk wanda ya sa maka wani suna wanda ba kai ne ka yadda ba, shi ne ya sa maka, azzalumi Allah ya kira shi. Wala tanabazu bil alqab.
ولا تنابزوا بالألقاب.
Yace
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Lam yatub.
ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Yace wani irin rayuwa kuke yi? Wala tanabazu bil alqab, ku daina jifan junanku da miyagun laƙabi. Duk sunan da ya saba ma addinin Musulunci, ko sunan da baka yadda aka gaya maka ba, wani ya ƙaƙaba maka, wanda ya ƙaƙaba maka azzalumi ne, inji Allah. Kai ko idan ka yadda ka saba kanka sunan da ya saba ma addinin Musulunci, wanda Musulunci bai yadda da shi ba, to kai ma da ka yadda azzalumi ne. Allah ya ce bisa lismul fusuqu ba'da liman. Suna na fasikanci, irin waɗannan sunaye da mutane suke sama ƴan uwansu, Allah ya ce yayi muni ba'dal imani, bayan an ce an yi. Duk mai imani ba zai yi wa ɗan uwansa, kai ko Kirista ne, ba za ka masa mummunan lakabi ba in dai kai musulmi ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa man lam yatub, duk wanda bai tuba daga irin wannan ba, Allah ce fa ulaika humuz zalimuna, wa'annan su ne azzalimai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To dama na ce muku na hau in yi wa mutane maraba, sannan a musu addu'an Allah ya mai da kowannen mu gidansa lafiya. Muna nan da dakaru a ƙasa, barade masu kare Alƙur'ani, muna nan da su a ƙasa. Kowa ya yi cif a zauna, kuma kar a riƙa yin surutu, ka saurari abin da ka zo ka ji. Shi Ƙur'ani ko baka karanta ba, ka zauna ana karatun kurun, ka sa kunninka kana ji, mala Allah ya ce baka tafi a banza ba, za a maka rahama. Me ya ce? Wa idza quriya alqur'anu.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Wa idza quri'a alqur'anu, idan ana karanta Alqur'ani, ba a ce kai ko ni ko su ba, a'a, mabniyun lil majhuli. In dai ana karanta shi, malam, kowa yake karantawa, fastami'u lahu, ku yi kokare ku je ku saurari wannan Alqur'ani, ku sa kunne ku saurara. Kuma in kun je sauraren, wa ansitu, ku yi cip, ku yi shiru, ba a magana. La'allakum turhamun. La'alla fil Qur'ani wajibun, tabbas.